Ƙara mai yadda.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man wallahu shay'an min umuril muslimin fahatajaba duna hajatihim wa khalatuhum wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khalatuhu wa faqrihi.
Alaihi wasallam. Mm.
Ma'aikin Allah ya ce wanda duk Allah ya bashi shugabancin wani abu na al'amuran musulmai, ya jibinta mai wani abu daga al'amuran musulmai, fahatajaba duna hajatihim, sai ya ɓoye kanshi daga biya musu buƙata, ba wanda ya isa ya gan shi.
Mm. Mm. Mm.
Ya ɓuya, bai sauraron su, balle ya biya musu bukatunsu, kuma shine shugaba.
Kuma yana shugaba, kuma shine shugabansu.
Sannan ya ƙyale su da talaucin da suke ciki, ga hanyoyi da za a samu sauƙi, ya doda ko ina.
Mm.
To ya sani cewa shi ma sai Allah ta'ala ya sha makance buƙatar shi tsakaninsa da shi.
Allahu akbar.
Wallahi sai duk buƙatar da yake nema wurin Allah, shi ma Allah ba zai biya masa ba.
Allahu akbar.
Sannan kuma shi ma Allah zai bar shi da talaucinsa.
Mm.
Yawan wadata da kuɗi ba shine wadata ba, wadatar zuci ita ce wadata.
Mm.
Sai Allah ya bashi dukiyar ya hana shi zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Mm.
Kullun yana zuwa gwajin lafiya a Turai, ya je nan ya je nan, baya da kwanciyar hankali. To wannan ma ya ishe shi azaba.
Allahu
Al-Imamu Abu Dawuda da al-Imamu Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Albani ya inganta hadisin a cikin littafin shi as-Sahiha.
Na'am.
Shugabanninmu a yau, Malam Abdulrahman, halin da muke ciki, Allah ya sauwaka.
Mm. Amin.
Komi nasu sun ware daban da na talakawa. Komi nasu daban ne da na talakawa. In ka ɗauki harkar security, su ake tsarewa.
Mm. Na'am.
Duk inda suke tafa za ka ga jami'an tsaro riƙe da manya-manyan makamai.
Mm.
Ba wanda ya isa ya matsa inda suke.
Mm.
Idan aka waye gari shugaba kanshi kawai yake tsarewa, bai damu da waɗanda yake shugabanta ba, babu ruwan shi, shi dai a kare shi. To wannan yana nuna cewa wannan shugaba ya shirya amsar da zai ba Allah a ranar alkiyama.
Allahu
Shugabanni na ƙwarai sun yadda jinin su ya ɗige akan waɗanda suke shugabanta domin su yi bacci cikin kwanciyar hankali, domin su samu aminci da natsuwa.
Mm. Allahu akbar.
Malam Abdulrahman, shugabanninmu abincinsu, hatta ruwan shansu da 'ya'yansu da iyalansu da matansu, wallahi ba shine ruwan da talakawa ke sha ba.
Allahu
Zaka ga daga su har 'ya'yansu ruwa suke sha na gora, na gora, ruwa ne katan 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 ga nan.
Mm.
Yaro ya sha ruwan famfo ko bohol, 'ya'yan shugabanni. To talakan ruwan famfon yake nema ya matso babu.
Allahu akbar.
Ka je unguwannin da ake wahalar ruwa, sai dai mutum ya sayi ruwa. Mai kura zai turo ₦50 duk jarka.
Subhanallah.
Baro in 12 ne sai ka siya ₦50 50, 400 ko 500 ko 600. Wani kuɗin da zai sai ruwan babu, ruwan da zai sha ya tashi zai sallar asuba babu.
Subhanallah.
Su ko ruwan shan su daban, abincin su daban da na talakawa. Sannan babban masifa da bala'i, jahilci, makarantun 'ya'yansu daban. Makarantun 'ya'yansu daban da makarantun 'ya'yan talakawa.
Mm.
Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Sayyidi Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wallahi baya tozali da bacci da daddare saboda samun matalakawa da security.
Mm. Amin.
Shi yake gadi, sintiri yake, sintiri yake a matsayin shi na shugaba.
Mm. Yana kewaye.
Yana kewayawa, yana kewayawa domin kada wani musulmi ya talaka ya kasa bacci, kada a cutar da shi da dukiyarsa ko rayuwarsa. To a yau in ka diba, su ake tsaro, su ake karewa. To yau sai ya Umar da kanshi yake zagayawa. Yanzu wannan shugaba zai iya tashi da dare yana yawo?
Zai wuya.
Zai wahala. Gidan shi ma a tsare yake ko ta ina, ba wanda ya isa ya shiga. Kaga in shugabanci ya zama haka, to sai dai a koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaid ibn Aslam, Allah ya kara masa yadda, shi yake cewa bainama Umar ibn al-Khattab ya harusul Madina, ya ce a yayin da wata rana Umar dan Khattab yana gadin Madina, yana tsaron Madina, marra bi mar'atin fi baitiha, sai ya wuce wata mata a cikin daren, yana yawo yana gadi yana sintiri, sai ya wuce wata mata a cikin ɗakinta a gida, a cikin gidanta, tana cewa dare yayi shiru.
Mm. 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 Mm.
Ya wuce matar tana cewa ta dawala hadha al-layl wa suwadda janibu wa tala alayya alla khalila ulaibu wa wallahi laula khashyatu llahi wahdahu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu walakinna rabbi wal haya'u yakuffuni wa ukrimu ba'ali alla tunala marakibu.
Mm. Mm. Mm.
Dare ya tsala, sai ya ji wannan mata tana cewa ta dawala hadha al-layl Wannan daren yayi tsawo, wasu wadda janibu, kuma gefensa yayi baƙiƙirin. Ta kasa bacci, daren yayi mata tsawo. Tace wa dala alayya, daren yayi mun tsayi, Allah khalila ulaibu, domin babu mijina kusa da ni da zan yi wasa da shi. Wa wallahi laula khashyatullahi wahdahu, tace na rantse da Allah ba dan tsoron Allah makadaici ba a wannan daren, la hurrika min hadha sarir jawanibu, da an girgiza wannan gadan ta gefe gefen shi, ma'ana da ta nemi wani yayi zina da ita akan wannan gadan namijinta. Walakin rabbi wal haya'u yakuffuni, tace amma sai dai ubangiji na da kunya shi yake kame ni. Wa ukrimu ba ali Allah tunala marakibu, tace kuma ina girmama mijina domin bana so a hau abin hawan shi. Sayyidi Umar yana gadi ne da daddare, sai ya ji wannan matan a tsakiyar dare tana maimaita waɗannan baitoci. Sai ya tsaya cik a cikin gidan, a wajen gidan, sai ya tambaya, ya ce gidan can wace mata ce a ciki, wace mata ce wannan? Sai aka ce mai fulanatun, wance ce, aka gaya mai sunan matar wadda ke gidan. Wa zawjuha ga'ibun fi sabilillah, aka ce mai mijinta ka tura shi wurin yaƙi, yana can wajen yaƙi, ya tafi jihadi a hanyar Allah. Sai Sayyidi Umar ya maza ya tashi wata mata, fa arsala ilaiha mar'atan takunu ma'aha, sai ya aika wata mata ya ce ta je ta kasance tare da ita a gidan, su zauna su biyu a gidan. Bayan yayi wannan, wa ba'asa ila zawjiha fa aqfalahu, sai ya tura wa mijinta gurin yaƙin nan ya dawo da shi. To kafin ta dawo, sai Sayyidi Umar ya shiga wurin ƙashina na Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Hafsa ya shiga gurinta. Faqala ya bunayya kam tasbiru almar'ati an zawjiha, yace yake yata, shin mace gwargwadon wannan lokaci ne take iya yin haƙuri da mijinta in baya nan? Faqalat subhanallahi mithluka yas'alu mithli an hadha, sai ta ce tsarki ya tabbata ga Allah, yanzu irin ka yake min irin wannan tambaya matsayinka na mahaifina. Faqala, sai Sayyidi Umar ya ce laula anni uridu an-nazara lil muslimina ma sa'altuki, yace ba dan ina son neman buɗi da abinda zai kawo maslaha ga musulmi ba, abinda na samu kaina a ciki, ba zan tambaye ki ba. Tace 5 ashhur 6 ashhur, wata 5 wata 6, rabin shekara. Duk wanda za a tura jihadi daga nan Sayyidi Umar ya buga ya tabbatar da duk wani soja da zai tafi bagen daga, to bayan wata 6 a dawo da shi. Wata 1 yana kan hanya, wata 4 yana gurin jihadi, in ya je wata 1 kuma ya dawo, kaga an samu wata 6.
Kar makalla za mu dakatar da kai nan, ya haƙuri, ba wai dan karatun ya ishe mu ba, saboda mu ba mutane daman tambaya ɗaya biyu.
To Allah ya mana Amin amin.
ya kai, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. A gurguje za mu bar masu kallo da kuma saurare su tambaya ɗaya biyu. Lambobin da za a yi tambaya su ne kamar haka: 08145687335 da kuma 09065143699. Sai kuma lambar da muke ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da wannan lambar da take ƙasa, ita ce lambar da za su yi amfani da su. Za mu ɗauki tambayoyi ko da biya guda biyu uku, sannan sai mu rufe shirin insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam Bakar, ina maka Malam ina maka barka da aiki da wani haka.
Na'am, a gurguje wa ke magana?
To malam, ina maka barka da shigowa cikin wannan fili mai albarka. Sunana Ibrahim dan san jiba daga unguwar su na kira waya.
Me tambayar ka?
To tambayar na nan wajen shi ne, malam, ina so ya dan ƙara jan hankali musamman ga su wa'innan marayu, saboda wani lokacin za ka ga wa'inda ake ba muwa gwamnatin, wani lokacin za ka ga takan fitar da abubuwa wanda wata ke za ka an ce a taimaka wa wa'innan marayun, amma wani lokacin sai ka ga wa'inda suke sun yi hijacking wa'innan abubuwan ba sa kaiwa isar da saƙon ga inda ya dace. Wani irin jan hankali ya kamata malam yi akan su domin tabbatar da cewa amana ya kamata su ya kamata a ce abubuwan nan.
To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? Na'am.
Sunana Malam Sa'id daga Funtuwa.
To Malam Sa'idu, muna jin ka, me tambayar ka a gurguje?
Allah ta'ala saka mana da alheri.
Amin amin.
Allah kuma mai shi lafiya.
Amin, amin.
Allah malam, muna so wannan karatun akwai tun da za a dinga samun shi ko da a WhatsApp ne?
Eh, insha Allah za a same shi a WhatsApp kuma za a same shi a Telegram insha Allah.
Ta yaya za mu same shi?
Za mu faɗi yadda za a same shi kafin mu tashi insha Allah.
To Allah saka da alheri, Allah mai da malam gida lafiya.
To amin, amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ana Abdulrahman, ina maka barka da dare da ke da bako.
Barka dai, a gurguje wa ke magana?
Bello Badere daga nan gaba da Adayin da ke sanya Abuja zuwa Kaduna.
Me tambayar ka, Bello?
Ya ni gaskiya malam ya taɓo wani bayani ne da ya bayani sha'awa, shi ne nake so da malam tambaya.
Na'am.
A kamar ta game da irin yanayin yadda musamman zaɓaɓɓu ko masu riƙe da madafun iko suke kambama kawunan su misali. Suke ba sa suke nisantan al'umman su misali. Ana fahimta na?
Ina jin ka, ina jin ka.